Assalamu alaikum masu sauraro. Wasu hawayen suka sake kwaranyowa bisa kumatunta, ta sanya hankicinta ta share. A daidai wannan lokacin ne Usman ya shigo, fuskarsa cike da alamun tashin hankali da nadama. Ya samu guri ya zauna yana faɗin, Ni'ima, kin ga abin da muke gudu sai da ya faru ko? Allah ma ya taƙaita da ba cikin dare ba ne, ai da sai ta shiga wani gurin tunda babu mataimaka. Allah dai ya ƙara rufa mana asiri, don ma Allah ya ba mu makota na gari, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka musu da alheri. Nema ta amshe da cewa, ai nema abin da na ce kenan, yanzu baba ke bani labarin yadda suka yi, shine takaici ya ƙara turnike ni. Ka duba fa ka ga abin da mutumin nan ya yi mana. Shi ko kaɗan bai damu da ita ba, ya ma share rayuwarmu duka ya zuba a kwandon shara. Amma ita kullum zancenta baya wuce nasa. Na rasa yadda za a yi a raba ta da zancen mutumin nan ko ma samu lafiya. To yaya za a yi Ni'ima? Ai ba komai, kowa ya yi nagari ba don kansa ba. Mu da idan muka bar wa Allah komai, ai sakamako yana nan tafe da yardar Ubangiji, da kansa zai dawo ya yi nadama, tun da shi ma ba yin kansa ba ne. Mu dai fatanmu Allah ya ba wa mahaifiyarmu lafiya kawai. Hanyar Allah ai yawa gare ta. Shiru ta ɗan gifta a ɗakin na wajen tsawon mintuna 10, kowa ka kalla a cikinsu akwai abin da ke damun zuciyarsa. Sai can Usman ya yi ƙarfin hali ya numfasa sannan ya ce, Ni'ima, ya kamata mu san abin yi. Muna zaune kawai lokaci na ƙurewa, gara mu yi abin da za mu yi tun dare bai yi ba. Ta amsa da, to yaya, ai ga kayan nan kusa da kai, buɗe ka fasalta duk abin da ka ga ya tace sai a yi. Ya janyo jakar da ke kunshe da 'yan kayansu da suka dawo da shi, ya zazzage duk abin da ke ciki. Ba wani komai ba ne illa 'yan kayansu na sakawa, sai kuma kayan shayin da Ni'ima ta ƙunso ummansu. Ya sanya hannu ya buɗe zip ɗin jakar, ya zaro kuɗin da ke ciki, 5,000 ɗin maiwa da ya basu, sai kuma 6,000 janar da ya basu, wanda ya zama saura 3,000, domin sun biya kuɗin motar dawowa 3,000. Don haka gaba ɗaya kuɗin ya zama saura 8,000. Yawar 3,000 ya ba wa baba ya ce masa, ka je ka samu Malam Liman ka kai masa wannan kuɗin da muka ranto muka yi tafiya, ka ce masa mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ya karɓa ya tafi don cika umarnin yaya Usman. Nema, kin ga abin da ya rage mana 5,000. Lallai mu yiwa ya taimaka mana, da tuni 500 ce ta rage mana. Ai Allah ya yi mana gyaɗar dogo, da ya za mu yi mu samu kuɗin maganin umma, ga ciwo sai ƙara gaba yake yi. Yanzu kawai abin da za ka yi, ka ɗauki kamar 3,000 ka je gurin maganin ka ji yadda za a yi. Mu kuwa ka bar mana 2,000 a gida a sayi ɗan kayan abincin da za mu samu mu ci zuwa wani lokaci, kuma mu ga yadda Allah zai yi da mu. Cikin murmushin yaƙi ya amsa, lallai kam Ni'ima, kamar kin shiga zuciyata kin gani. Ni ma dama hakan na fasalta nake shirin faɗa miki. To bari na tashi na je gurin maganin don kar dare ya yi. Ke kuma sai ki ƙoƙarin tanadar mana abin da za mu ci. Ita ko umma ki ɗumama mata ruwan zafi sai ki haɗa mata shayi ki bata ta sha. Sai na dawo. A dawo lafiya, Allah ya sa a dace. Fitarsa ke da wuya Ni'ima ta tashi domin gyaran gidan da kuma tanadin abin da za su ci. Sai da ta fara gyara ɗakin da suke kwana da ummanta. Sannan ta nufi ɗakin su Usman, nan ma ta gyara musu. Sai kuma ta tattara kwanukan ta nufi tsakar gida don yin wanke-wanke da shara. Baba ne ya shigo da sallama. Ta ce, yawa babana, dama ina jiranka ka siyo mana garin tuwo. Na zo na tuƙa mana da kuma kayan miya. To, kawo kuɗin, kin ga yanzu yamma ta yi, masu kayan miyar sun kusa tashi. Da sauri ta shiga ɗaki domin ɗauko kuɗin, 500 ta miƙa masa tana faɗin, ka siyo mana gari kwano ɗaya, kai cefane na ₦10, manja ma na 10, bedan na 5, daddawa ma ta 5, sai kuma abin kaɗi na 10. Kaji, ka yi sauri fa don Allah tunda akwai ice, kafin ka dawo na ɗora ruwan tuwon don na yi sauri. Tuni har ya kai bakin ƙofa yana faɗin, to sai na dawo. Bai fi minti 5 da fita ba sai gashi ya dawo, hannunsa ɗauke da kwanukan abinci. Ta kalle shi fuskar ta cike da alamun tambaya. Ya kuwa ka dawo? Baba na dare fa yayi wallahi, kuma ka sani sarai yunwa muke ji, me ka dawo ka yi? Ya dira kayan a ƙofar ɗakin ya ce, ina fita Malam Liman ya gani sai ya tura ni gidansa ya ce na je na ɗauko abinci na kawo. Ni kuma na ga tun da dama cefane zan yi a abinci.
Kuma ga abincin ya samu, shi yasa kawai sai na je na ɗauko na kawo saboda mu huta da kashe kuɗi. Kin ga gobe ma yi amfani da kuɗin. Da murna Ni'ima ta amsa. Kai gaskiya babana, wallahi mun gode. Malam Liman da baya gajiya da wahala da mu. Allah dai ya saka da alkhairi. In wani ya ƙi ka da wuni, wani kuma da kwana zai so ka. To tafi ɗaki ka ci abinci, da kuɗin ka ajiye. Kaga wannan ruwan da na ɗora sai na bar wa Umma a matsayin ruwan shayi kenan. Allah dai ya ƙara rufa mana asiri. Shi ko Usman da ya fita daga gidan sai ya tare ɗan mashin ya hau, bai zame ko ina ba sai ɗan Fodiyo Islamic Health Center, domin dama nan suka kai umman tasu aka yi mata ruƙiya. To kuɗin maganin da aka rubuta mata ne babu, shine ya sanya ba a siya ba. Ya tarar da shagon da ake sayar da maganin cike da mutane, don haka ya samu guri ya zauna yana jiran mutanen su gama. Bayan 'yan mintuna gurin ya yi sauƙin jama'a, don haka ya shiga suka gaisa da mai shagon, kana ya miƙa masa takardar maganin. Bayan ɗan nazari da mutum ya yi sai ya ɗago kai ya ce wa Usman, "Malam, kuɗin maganin ka 10,500." Usman ya amsa masa da cewa, "Eh, ai na san kuɗin, amma muna so a ɗan duba masu muhimmanci daga ciki sai a ba mu. Don yanzu na zo da wasu kuɗi ne kafin Allah ya hore sai a zo a sayi sauran." To shi kenan, bari a baka na daidai kuɗinka, Allah ya ƙara lafiya. Bayan ya karɓo maganin tare da bayanin yadda za a yi da kowanne, sai ya sake tarar ɗan babur ya dawo da shi har gida. A zaune ya same su, Ni'ima tana ba wa Umma shayi da cokali a hankali. Tana sha, tana ɗan haɗa mata biredin kaɗan tana ɗan ci har ta kusa shanye shayin. Ya sallama ya samu guri ya zauna. Gaba ɗaya suka yi masa barka da zuwa, ya amsa ya ce da Ni'ima, "Yaya na ganki a zaune kuma ban ga alamar an ɗora girki a gidan ba? Me za a ci ne? Kin san fa mun kwaso yunwar hanya." Ta yi murmushi, "Kwantar da hankalinka yaya, mun samu abinci daga gidan Malam Liman kuma mai yawa ne, don zai ishe mu ma mu yi ɗumame, shi yasa muka fasa yin girkin. Kai amma dai mun gode Allah, muna samun taimako daga jama'ar Annabi. Allah ya biya su da aljanna maɗaukakiya." Baba ya amsa da amin dai yaya. Haka da ba kwana ma wallahi su ne suka yi ta ba mu abinci har kuka dawo, kuma da safe Malam Liman sai ya shigo ya ga yadda muka kwana. Ni'ima ta kammala ba wa ummansu shayi, sannan ta kwantar da ita ta rufe ta da zanen lullubanta, ta janyo musu tuwon suka zauna don su ma su ci nasu. Bayan sun kammala ne Usman ya janyo ledar maganin ya nuna wa Ni'ima duk yadda za ta yi da su. Aikwa ba tare da ɓata lokaci ba ta ci gaba da yi mata amfani da su. Ta ba ta na sha ta sha, sannan ta shafe mata jikinta da na shafawa, sai kuma na turare shine ta ƙi yarda, sai da ƙyar Usman suka riƙe ta aka yi mata. Aikwa ba a daɗe da gamawa ba bacci ya ɗauke ta, nan suka yi hamdala ga Ubangiji, su ma suka sauke fararen isha'i sannan suka nemi makwancinsu. Ita kuwa Ni'ima sai da ta karanta wa ummanta addu'o'in da ta saba yi mata duk dare sannan ta kwanta. Abinka da wacce gajiya ta tarar mata, aikuwa sai bacci ya ɗauke ta cikin sauri. Cikin dare ta farka ta kalli ummanta wacce ke faman bacci har da minshari. Da alama maganin nan zai yi mata aiki domin da ba ta iya ɗorewa tana bacci sai ta farka wajen sau uku a rana. Ta tuno yadda rayuwarsu ke kasancewa a halin yanzu da kuma tasowarsu a da. Hawaye masu zafi suka kwaranyo bisa fuskarta. Ta tashi ta alwala ta dawo ɗaki domin yin nafila da roƙon Ubangiji neman sauƙi kan halin da suke ciki da kuma nemar wa mahaifiyarsu sauƙi mai ɗorewa. Ta mayar da kallonta ga mahaifiyarta, tausayinta ya mamaye zuciyarta. Tunanin yadda makomarsu za ta kasance ya dame ta. Su da yanzu suna rayuwa ne kawai wacce ba su ma san ya za su fassara ta ba. Ɗan ilimin nan na zamani da na Arabiya duk sun gagara, domin ita ma Islamiyyar da an fara zuwa a ce kuɗin wata ko sai littafi, to ballantana kuma ta boko wacce tsarabarta ta fi ta kowace yawa. To su kuwa suna neman abin da za su ci ma da na yi wa mahaifiyarsu magani, yaushe za su iya tsarabar makarantar? Gashi ba su da mataimaki sai Allah, ga Usman ya gama sakandare yana ta neman aiki ko da na leburanci ne wanda zai taimaka wa gida, abu ya faskara. Wasu hawayen suka sake kwararowa bisa kumatunta, bata san lokacin da ta tafi zuwa sujada ga Ubangijinta ba. Tana kuka tana gaya wa Allah bukatunta, tana neman agajinsa da ya cire su daga wannan ƙangin rayuwa da suke ciki. To masu sauraro, yaya rayuwar waɗannan iyalai za ta kasance? Shin ina labarin Ladi da kuma shagon da za su buɗe? Ina labarin Femi, za ta yadda su buɗe shagon kuwa? Me ke shirin faruwa ne? Marubuciyar littafin wato Alawiya Wada Isa, matar Alan Waƙa ta ce, maɗu a littafin Ƙaiƙayi Koma Kan Masheƙiya, littafi na biyu, domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni da na karanta muku littafin, Najib Ishaq Sale, nake ce masu sauraro da bata littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na biyu nan ba da daɗewa ba domin cin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Ku dai kawai ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan, ba fa sai kun wani wahalar da kanku ba, za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.